Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara. Hukumar tsaron al'umma da dukiyoyinsu ta Civil Defense ta shirya tsaf domin gabatar da jami'anta zuwa makarantu da ke faɗin jihar Kano domin samar da tsaro.
Ko mutum ya ga wani baƙon huska ko ya ga wani abu da bai dace ba, zai sanar da jami'an tsaro.
Tuna aka bayyana cewar gwamnatin tarayya ta ce za ta kawo ƙarshen barace-barace a ƙasa baki ɗaya.
Mu daina haɗa karatun almajiranci da bara, domin yawanci suna kallon duk mutumin da yake almajiri ne to mabaraci ne.
Kazalika za a ji cewa masana sun bayyana cewar matuƙar ana so a kawo ƙarshen harkar faɗace-faɗacen daba, to sai an haramta yaƙin neman zaɓe a wannan lokaci.
Firgici kawai da za su a cikin al'umma wallahi yana da haɗari har a wajen Ubangiji.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshi a cikin shirin Duniyar Farkara. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana. Shirin da nisa na Abdulrazak Dalma da yardar Ilahu zan gabatar muku da shi. Yayin da ake ta kiraye-kirayen mahukunta suka lalin da ake ciki na magance barace-barace a ƙasar nan, to sai gashi an bayyana cewa hukumar da ke kula da ilimin almajirai da yara ƙanana da waɗanda ba sa zuwa makaranta a ƙasa baki ɗaya, ta ce nan ba da jimawa ba matsalar barace-barace za ta zama tarihi a faɗin ƙasar. Babban sakataren hukumar a nan ƙasa Najeriya, Dr. Muhammad Sani Idris ne bayyana hakan yayin da ya karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar Kiristoci a jihar Legas, inda ya ce nan gaba kaɗan gwamnatin Tinubu za ta kawo ƙarshen masu barace-barace a kan tituna da loko da saƙo na faɗin wannan ƙasa baki ɗaya, wanda aka ce bara yana zubar da martabar ƙasar Najeriya da al'ummar cikinta. Dr. Idris ya jaddada irin rawar da ƙungiyar kan za ta taimaka wajen samun nasarar hukumar, har ma ya ce yawan mambobinta da tsarinta suna da mahimmanci matuƙa. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar Kiristoci na jihar Lagos, Stephen Agebiti, ya ce sun kai wannan ziyara ta ban girma ne domin jaddada goyon bayansu ga hukumar tare da ƙoƙarin an magance matsalar barace-barace a kowane yanki na faɗin Najeriya gaba ɗaya. Shugaban ƙungiyar da daraktan harkokin jin ƙai da walwala na cikin ƙungiyar Odiola ya wakilta ya kuma ce za su goyi bayan ƙoƙarin gwamnatin Baba Tinubu wajen magance matsalolin da ake fuskanta a batun almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta. Tuni dai masana suka fara tofa albarkacin bakinsu, wanda Comrade Gwamba Salisu Dital mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum ya yi taza da tsifa akan wannan magana ta kawo ƙarshen bara a Najeriya.
Wato wannan magana da shi wannan jami'i ya faɗa wajen hana barace-barace da ganin an ɗauki mataki akan yara su riƙa zuwa makaranta wanda shekarunsu ba su wuce zuwa shekara 18 ba, domin ba su ilimi ingantacce. Wannan abu ne an daɗe ana yi, wanda tun lokacin mulkin mallaka 1960 ma an fitar da waɗansu programs wanda har yanzu ake waɗannan programs ɗin, wanda kusan shekara 65 ana yin irin wannan ƙarƙashin wannan hukuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya wacce ake ce da ita UNESCO. Hukuma ce wacce take kula da ilimi tare da kuma yara. Idan har gaske ne, ya kamata a ƙara farfaɗo da shi kansa ilimin, domin shi kansa ilimin ma ba ɗauke shi da muhimmanci ba a Najeriya. Na farko, an janye tallafin ma ilimin da ake tunani za a ba yara. Na biyu kuma, karatun ya yi tsada, iya yanayin kuɗinka iya yanayin yadda za ka samu karatun. Na uku kuma, idan muka kalla za mu ga kuncin rayuwa da talauci ya ƙara jefa mutane ma ba ta ilimin suke ba, ta abincin da za su ci shi ya fi damun su, domin za ka ga rayuwar ta canza. Da za ka ga iyaye ne suke da haƙƙi akan 'ya'yansu su je su nemo su ba wa 'ya'yan domin yaran su samu su tafi makaranta, amma yanzu za ka ga yaran ne suke da haƙƙi wajen nemowa su kawo wa iyayen. Shi yasa sai zamanto cewa yaran ma ba karatun ne ya dame su ba, su je su nemo abin da za su iya ciyar da kansu kuma su ciyar da iyayen.
Haka zalika, Kwamarat Salisu Gambadital ya ce matuƙar ana so a magance wannan matsala, sai an samar da walwala da jin kai ga waɗanda suke gajiyayyu tare da haɗa kai da gwamnatin jihohi don magance wannan matsala.
Kowace ƙasa doka ne ke kasafi kashi 25 akan harkar ilimi. To ya kamata a ce Najeriya tana wannan, in dai har da gaske ne kamar yadda wannan jami'in yake faɗa, a ga cewa tana yin wannan, ko da ba ta yi kashi 25 ba, ta yi kashi 20 ko kashi 21. Amma tun lokacin da farar hula suka karɓi mulki har yanzu kashi 8 zuwa kashi 9 ake kasafin kuɗi akan harkar ilimi. Kaga kenan ba a shirya ma ba da ilimin ba, ballantana alfahari da waɗanda za Su taso gobe. Bayan haka kuma, idan muka kalla za mu ga cewa su kansu shugabanni lokacin da suka sami ilimi duk kyauta suka samu. Za ka ga kamar yadda ake magana bara, wasu suna halakanta almajiranci da ita kanta bara. Akwai mutanen da muka sani professors ne yanzu waɗanda almajirai ne, suna zuwa makarantar allo kuma har Allah ya sa suka shiga boko suka zama professors, yanzu suna nan, wanda ya zamanto cewa mu daina haɗa karatun almajiranci da bara, domin yawanci suna kallon duk mutumin da yake almajiri ne to mabaraci ne, domin mu ne muka walakantar da almajirancin har ta koma ta zama bara, kowa ake ganin sa na kasasse. Ya kamata adalci ya dawo kan gwamnati, ta yi wa 'yan ƙasa adalci, ta ba su ilimi kyauta. Idan ta ba 'yan ƙasa ilimi kyauta, an Allah da za a fita daga cikin kuncin rayuwar da ake ciki.
Hausa sun ce ma jima gani wai an binne tsohuwa da ranta. Idan muka koma zuwa ga batun harkokin lafiya kuwa da batutuwan harkokin da suka shafi dai ilimi, wanda a iya cewar yanzu ɗalibai da ke karatu a ƙasar Cyprus, 'yan asalin jihar Zamfara, sun ce suna cikin tsaka mai wuya, wanda an kore su daga makarantun da aka tura su. Da wasu daga cikin ɗaliban da suka shaidawa shirin Duniya Rumfar Kara sun ce tun lokacin da tsohon gwamna Bello Matawalle aka buɗe scholarship suka cike shi, aka tura su karatu a ƙasar Cyprus, wahaloli na rayuwa ya sanya mutum 88 ne suka tsaya, ragowa kuma suka gudu. Inda suka ce ana bin gwamnatin bashin kuɗin karatu wanda makarantar ta yi haƙuri har ta gaji. Sannan idan aka dawo maganar kuɗin abinci, tun shekarar 2022 gwamnatin Zamfara bata ƙara tura musu koda ko sisi akan batun kuɗin abinci ba. Galiban ɗaliban da suke karatu a kan fannin ilimin haɗa magunguna da na ɓangaren makamashi da dai sauransu sun ce an raba su da iyalansu shekara 5 kenan, ga kuma rashin sanin tabbas game da makomar karatunsu. A cewar wani ɗalibi, suna zaune iyayensu suke ƙoƙarin taimaka musu a ɓangaren kuɗin abinci, musamman ma mata, da dai iyayensu ba su da ƙarfin da za su iya tura musu kuɗin da suke buƙata, amma haka suke jalabtawa don a gudu tare a tsira tare.
Tun a lokacin tsohon gwamna Dr. Bello Matawalle Maradun aka buɗe scholarship, muka cika, aka ɗauke mu, aka kawo mu karatu a ƙasar Cyprus mu 93. To wahalolin rayuwa ya samu dawo mu 88. An turo mu dai karatu, kuma gwamnati ta yi cewa ta ɗauki nauyin karatun mu 100%, cewa za a ba mu accommodation da abinci da kuma biya mana kuɗin makaranta. Tun daga karatun da aka turo mu mu yi, ana biyan gwamnati bashi, ba a biya wannan bashin ba. Hukumar makaranta ta yi haƙuri, ta yi haƙuri har ta gani. Sannan in ka dawo kuma kan kuɗin abinci, tun 2022 gwamnatin Zamfara ba ta ƙara ba mu wani abu da ya shafi kuɗin abinci ba.
Wata ɗaliba ta ce tsananin fargaba da suke ciki, ko rashin lafiya mutum yake yi baya iya zuwa asibiti. Kusan shekara 5 tun da suka zo gida sau ɗaya ba su ƙara dawowa Najeriya zuwa garin Zamfara ba. Suna cikin halin ha'ula'in da suke buƙatar a ce gwamnatin jihar Zamfara ta yi wa Allah da Annabi ta kalli halin da suke ciki.
Haka muke zaune, iyayenmu suka ƙoƙarin taimaka mana ta ɓangaren kuɗin abinci, tunda musamman mata da ba wani hali gare su ba, amma suna iya ƙoƙarin su turo mana abin da za mu sai kayan abinci da shi. Mun bi duk hanyoyin da ya kamata mu bi, amma har yanzu abubuwa ba su daidaita ba. Karatun mu gaskiya mu ba mu ma san matsayin shi ba. Mun yi missing semesters guda biyu, shekara guda kenan. Ga ita ma wagga semester yanzu an yi nisa, kaga in ba mu yi ta ba ya zama na semester har huɗu, shekara 2 kenan. Muna da matsaloli da dama gaskiya, ko rashin lafiya mutum kai bai iya zuwa, a cikin fargaba muke da tsoro. Ba mu je gida ba for almost 5 years yanzu tunda mun ka baro iyayenmu. Kaga shi ma wata babbar damuwa ce gare mu. Muna ji muna gani ba mu da halin da za mu koma musu saboda matsalolin ga rayuwa babu tabbas. Wasu ma sun rasa iyayensu muna nan, wasu kuma iyayenmu ba su da lafiya. Mu ma kan ba mu sani ba ko za mu koma mu same su.
To ko me gwamnatin jihar Zamfara akan wannan batu za ta ce? Nan ne Malam Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar, ya ce suna sane da halin da ɗaliban suke ciki, kuma matsala ce wai da suka gada, amma yanzu haka suna ƙoƙarin ɗaukan matakan gaggawa domin taimakawa ɗaliban.
Eh, wato abin da ke faruwa matsala ce wadda ta samo asali tun daga gwamnatin da ta gabace mu. Matsaloli birjik marasa daɗi, marasa kyau. Abin da ke faruwa shine bayan an yi bincike akwai su a Cyprus, sannan gaba ɗaya an yi watsi da su. Ina faɗa maka wannan tun kafin mu zo kenan.
Mai magana da yawun gwamnan ya kuma ce cikin kwanakin nan kaɗan gwamnatin Zamfara za ta kai musu ɗauki kuma za ta biya dukkan kuɗaɗen da ake binta.
Ina tabbatar maka cewa cikin 'yan kwanakin nan a shirin da gwamnatin Zamfara ta yi, za ta biya ma waɗannan ɗalibai duk waɗannan abubuwan da suka shafi matsuguni da kuɗin kashewa.
Mun zama bayi na ciki da bashi turewa, muna haƙa na mai rijiya da babu ruwa, muna nutsewa ƙasa zuciya tana kwawa, muna ta bautar gangar jikinmu baƙiwa, muna biye al'aura muna tsiyacewa, giya ta rai ta sanya muka da rudewa, na tunani da sani da ke a ƙwaƙwalwa. War gidana da kin fahimci zance na, wallahi Allah da an rufe tunanina.
A ƙasar nan dai an sha samun gwamnatoci da suke tura ɗalibai zuwa ƙasashen waje da nufin za su karatu, amma daga bisani idan an samu sauyin gwamnati ana watsar da ɗaliban da aka tura karatun. Ba sa la'akari da mahimmancin abin da aka tura su karanta da za su dawo gida domin amfanar al'ummar yankin nasu. To fatanmu dai Allah sa laya ta kyan rufi. Tun bayan shafe wasu shekaru a ɗaure ba tare da zuwa ko ina ba a gidan kurkuku a garin Abuja, tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bagwai da Shanono, Faruku Lawan, ya sheƙi iskar 'yanci daga gidan gyaran hali da tarbiyya bayan kammala wa'adin da kotu ta yanke masa. Honorable Faruku Lawan, wanda aka sallame shi daga gidan ajiya da gyaran hali na Kuje a can garin Abuja bayan karewar wa'adin shekaru 5 da kotu ta yanke masa bisa zarginsa da cin amanar ƙasa. Tsohon ɗan majalisar wakilai ya samu fita daga gidan gyaran halin na Kuje ne a wannan rana. Sai dai kuma cikin yardar Allah, cikin jawabin da ya yi tare da rubutu wanda ya gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, a cikin rubutun nasa ya ce yana godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Wannan rana zai fara sabon babi a rayuwarsa yayin da ya fito daga gidan gyaran hali na Kuje. Zuciyarsa cike take da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tsallake wannan jarrabawa. Ya ƙara da cewa godiya ta musamman inda ya rayu a cikin rai da lafiya da kuma farin ciki don kasancewa tare da iyalinsa, abokanai da 'yan uwa da abokan arziki, ba zai taɓa mantawa da su ba bisa halin da ya tsinci rayuwarsa a ciki. Cikin dai rubutun da ya yi, ya ci gaba da godiya ga iyalansa da abokanansa waɗanda suka tsaya tsayin daka ba dare ba rana lokaci mai matuƙar tsayi suna jajanta masa, wanda ya ce yana godiya bisa wannan iftila'i da Allah ya jarrabe shi da shi. Faruku Lawan, tsohon ɗan majalisar wakilai na ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono, wanda shi ne shugaban kwamitin wucin gadi na majalisar wakilai kan tsarin tallafin man fetur. An gurfanar da shi a kotu a shekarar 2013 bayan da aka zarge shi da neman cin hancin dala miliyan 3 daga babban attajirin ɗan kasuwa Femi Otedola. An ce cin hancin da aka bashi wajen cire sunan kamfaninsa daga jerin kamfanonin da aka zarga a badakalar tallafin man fetur tun a shekarar 2012. To Hausawa sun ce komai ya tsanani maganinsa Allah, kuma komai aka yi haƙuri za a samu nasara a ciki a nan gaba. Allah ya kare mu daga sharrin zuciya, Allahumma amin. Masauraro, kada dai a shafa, shirin Duniya Rumfar Kara ake sauraro a daidai wannan lokaci. Daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kana kuma kuna da damar sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku kan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
Amma ba bisa shashanci ba.
Sanin kowa ne cewa Kano ta shahara ta tumbatsa a fannin kasuwanci, kasancewar ta cibiyar kasuwanci a faɗin Afirka. Wannan ta sa gidan rediyo da talabijin na Mahasa ya sanya ɗaya daga cikin manufofinsa shine tallafawa 'yan kasuwa don samun damar isar da sakonninsu ga abokanan al'amuransu kamar tallace-tallace, filin cikiya da sanarwa, hani ko umarni da sauran shirye-shirye da suka shafi harkokin kasuwanci na kamfanoni, shaguna, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a. Ina 'yan kasuwar jihar Kano da kewaye, kai har ma da sauran jihohin Najeriya. Albishirinku, fata na ku ce mini goro, hakan ku ya cimma ruwa. Domin kuwa ɗaya daga cikin masu kishin 'yan kasuwar jihar Kano ta Dabatin Bingiwa.
Ya samar muku gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ya zo da sabbin tsare-tsare a fannin kasuwanci kamar tallata kayanka, sana'o'inmu, hira da tattaunawa da 'yan kasuwannin duniya, kasuwancinmu a yau. Wani abin ban sha'awa shine yadda aka samar da ragi na musamman akan harkokin tallace-tallace. Bahaushe ya ce da rashin tayi akan bar araha. Kulla mu'amala da gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ke plot mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi da ke Farm Center don isar da sakonnin kasuwancin ku nisan duniya. Kasancewar mu masu amfani da sabbin na'urorin zamani da duniyar yada labarai ke amfani da su. A gefe guda kuma mun tanadi ƙwararru kuma gogaggun ma'aikata da suke haba-haba da tarairayar abokanan harka. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a sashin ciniki da kasuwanci na gidan rediyo da talabijin na Mahasa akan lambobin waya kamar haka: 08095222500 ko 09122221000 ko kuma 08095222400 ko ta intanet info@muhasatbr.ng. Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana, mita 92.3 a zangon FM, sai kun zo.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
To barkanmu da dawowa. Ita kuwa hukumar tsaron al'umma da dukiyoyinsu, wato ta Civil Defense, ta tabbatar da cewar yanzu makarantu da ke faɗin jihar Kano za su samu tagomashi, musamman wajen yadda za a dinga kula da tsaro da dukiyoyin al'umma da suke cikin makarantun. Bayanin hakan ya fito ne daga shugaban wannan hukuma ta Civil Defense a nan jihar Kano, Umar Muhammad Falala, yayin da aka gabatar da taro na musamman kan batun yadda za a wayar da kan ɗaliban makarantun firamare da na sakandare har ma da na gaba da sakandare da za su san irin makamar hanyoyin da za su bi wajen sanar da malamansu da hukumomi bayanan sirri don magance matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasa baki ɗaya. Wannan hukuma ta Civil Defense ta tabbatar da cewar tuni suka shirya tsab don tsara yadda za su tuttura jami'ansu zuwa makarantu daban-daban da za su saka idanu wajen kare rayuwar ɗalibai a makarantun nasu, kana kuma a tabbatar da cewar an samu tsaron da ya dace a cikin wannan makaranta. Yayin da yake jawabi a wajen wannan taro da aka gabatar na wuni guda, a nan ne kwamishinan ilimi na jihar Kano, Malam Haruna Umar Doguwa, yake shaida cewa.
Za ku koma gida cikin kwanciyar hankali, za ku ɗauki duk matakin da ya kamata a ɗauka insha Allah, domin kada a samu ko da yaya ne tsautsayi da za a ce ko an tare yaro ko an tare yarinya ko an yi wani makamancin wannan. Gwamna ya shirya tsaf. Ina roƙon Allah subhanahu wataala da baƙi da suka zo daga Abuja saboda muhimmancin wannan conference, ACG da duk wanda ya zo, Department of State Security Service, 'yan sanda da dukkan jami'an tsaro, ina gode muku ƙwarai da gaske, saboda ba wai dan wannan conference din ba, ƙoƙari da ake yi na zaunar da Kano lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Duka mun san ƙoƙarin da kuke yi, mun san challenges da kuke facing. A ce gari irin Kano mai mutum miliyan 20 ana zaune lafiya ba ke faɗa ko su san aikin da suke yi. Mu muna bacci, su suna zaune, suna tara nan, suna tara nan. Da taimakon Allah gashi za mu iya cewa muna zaune lafiya. Muna addu'a Allah ya ƙara tsare mu da ku, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, za mu ƙara wani abu da
Shi ma nasa ɓangaren, shugaban hukumar da ke kula da kadarorin al'umma da rayukansu ta Civil Defense, Muhammad Umar Falala, ya shaida cewar wannan al'amari yana buƙatar gudunmawa ta al'umma da iyaye da ɗalibai don samun nasara mai ɗorewa.
So wannan sensitization da muka shirya a jihar Kano ga baki ɗaya, mun shi ne domin mu faɗakar da ɗalibai da malamai domin muhimmancin security a cikin makarantunmu, domin ya zama kaga harkar security harka ce ta kowa da kowa, wanda yake cewa in ana masa wannan sensitization, ɗalibi zai san wa'in in ya ga taron mutane ko ya ga gungun mutane waɗanda bai sani ba, ya kamata ya raising ɗin alert, ya ce ya sanar da security. Yana da matuƙar muhimmanci. Ko malamai suka ga abin da ba su gane ba, ya zama wajibi su sanar da security, domin civil defense, police, army, DSS, dukkan mu kan mu haɗe yake. Wannan nauyi ne wanda gwamnatin tarayya ta aza muna, wanda ke cewa a center ma da muke ita a Abuja, duka waɗannan jami'o'i suna cikin waɗannan center ciki gaba ɗaya muke yin aikin. To kaga Kano ba za mu bata a baya ba, domin gwamnatin Abba Kabir Yusuf gwargwado ta shirya. Mun yi meeting, jami'an mu sun zo daga Abuja, mun zauna da su a ofis na SSG, mun kuma zauna several time a ofishin commissioner na education, wanda ke cewa sun ba mu haɗin kai.
Shi yasa muka fara wannan sensitization. Kuma yanzu kun ji kwamishina ya yi magana, ya ce za mu ƙoƙari wannan sensitization da muka yi a wannan Kano yanzu gaba ɗaya, za a yi wani kuma wanda zai zama duka senatorial zone. Akwai makarantu fiye da 10 a cikin jihar Kano. Kaga duka su ma za a yi musu wannan sensitization domin su san me ake ciki.
Kazalika Muhammad Falala ya tabbatar da cewar za su tura jami'ansu zuwa makarantun karkara don ganin cewar sun samu abin da ake buƙata na kare dukiya da rayukan al'umma.
Lamarin security yanzu ya riga ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole sai kowa ya ba da nashi haɗin kai, kowa sai ya ba da tashi gudunmuwa, ba jami'an tsaro ɗaya ba. In jama'ar gari suka ba da gudunmuwa, za ka ga cewa abubuwa sun riga sun kankama kuma suna tafiya da ya kamata. Wannan sensitization za mu yi na zonal insha Allah, na shiya shiya, za mu gayyato malaman su na karkara ɗin nan, mu ba su wani ga sensitization domin su ma sai su ankara su ga menene ya kamata a yi, wanda ko mutum ya ga wani bako huska ko ya ga wani abu da bai dace ba, zai sanar da jami'an tsaro. Kamar wannan santa da ake son a yi a nan Kano, wanda insha Allah rabbi an kai mana wannan santa duka za ta raɗe garin Kano har da Abuja, ko da akwai wani threat insha Allah za mu riga mu gan shi a cikin wannan santa da in Allah ya.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro na bita na wuni guda da aka gabatar kan batun sha'anin tsaro da za a gabatar da ita wannan hukuma ta Civil Defense ta shirya sun shaida cewa.
Nura Garba Gabasawa, harkar tsaro da ake fama da shi a wannan ƙasa tamu, to lalle wannan abu zai nuna mana cewa, ko in ce yana nuna mana cewa yaya zami mu tafikar da tsarin zamantakewa da kuma kula da ɗalibanmu da kuma waɗanda za su shigo mana cikin makaranta. Hakika wannan program ɗin ya zo a kan gaba.
Sunana Maimuna S. Adamu. Ko kuma wanda zai shigo makarantar, to su maza maza su taso su zo sanar da makaranta, tunda muna da vigilante a zagaye da mu ko mai gadi. To sai aka waye musu da kai akan yadda za su zo su sanar da hukumar makaranta da za su ɗau mataki akan wannan abin don mu sanar da jami'an tsaro.
To ai dama ɗan Hausa ya ce tsaro madogara al'umma. Allah ya sa laya teken rufi. A dai kan batun tsaro da ake bayyana cewar halin da ake samu na faɗace-faɗacen daba a duk lokacin da aka ce 'yan takarkari suna zagawa domin gaisawa da al'ummarsu da ake kira kamfen. Lamarin da ko da yaushe ake ganin cewar hatsaniya da hayaniya tana faruwa tsakanin magoya bayan su da wasu mutane na daban. Wasu lokacin kuma a tsakanin magoya bayan 'yan takarkarin a nan ne ake samun faɗace-faɗace, wanda ko da a wannan mako an fuskanci irin haka. To hakan dai ya sanya mai fashin baki akan al'amuran da suka shafi tsaro, Kaftin Abdullahi Adamu Bakoji mai ritaya, ya bayyana cewar matukar ana so a kauda wannan matsala, to dole sai jami'an tsaro sun taka birki ga 'yan siyasar wannan zamani.
Su mahukunta, musamman gwamnatin jiha, su gaya ma dukkanin 'yan takarkarinsu da suke fita yawon kamfen ɗin neman zaɓe. Abinda ni akwai waɗanda ne magana da su suka ce matsalar shine ana tsoron kar 'yan adawa su kai hari, shi yasa suke amfani da wannan damar suke fita da su ma nasu waɗanda za su tare musu haƙoƙinsu da rayuwarsu da lafiyarsu saboda ta'addanci da suke zargin za a iya yi musu. To abin da muka ba su shawara shine ya kamata a ce dukkanin lokacin da za su fita ya zamana sun saka, idan har sai ya zama dole dole kenan sai sun fita da wannan makaman don kare kansu, kar wani ya fito da shi yana ja a ƙasa, yana falfala shi, yana nuna shi a sama. Wannan gaskiya ta'addanci ne, kuma yana ƙara harzuka al'umma, yana kuma razana al'umma. Ko ni ina zaune a bakin ofis ɗina, wannan abu na gan shi ranar ko Asabar ne ko Juma'a, wani ɗan takara na wata ƙaramar hukuma zai fita, sai ga shi nan da wa'annan mutanen masu tarin makamai kusan motoci bakwai, kuma duka ba a ɓoye wa'annan makaman suke ba, sun fito da su a fili tsirara, abin tsoro da ka gan su kawai kaga bala'i, dole ka ji tsoro, ka firgita, ka rikice. To wannan firgici kawai da za su a cikin al'umma wallahi yana da haɗari har a wajen Ubangiji, za a iya rubuta musu zunubi na sun firgita ran musulmi, wanda kuma hakan fajirci ne, kuskure ne, laifi ne.
Kazalika Abdullahi Adamu Bakoji mai ritaya ya buƙaci gwamnati da hukumomin tsaro su dakatar da zagayen zuwa kamfen don a gudu tare a tsira tare.
Mahukunta su lura da wannan al'amari, mai girma gwamna ya sa baki a cikin wannan al'amari, shugaban jam'iyya ya yi magana ma 'yan takarkarun nan, lalle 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 duk wanda zai fita ya zama ya saka ya killace, ya zama ba za a ga wannan abun Mafita ba ne, ba kuma tsari ba ne, ba kuma tarbiyya ce ta mutanen kirki ba. Abin da ya fi cancanta shine duk lokacin da wani ɗan takara zai fita, to a bashi koba na jami'an tsaro masu bindigogi, ya zama na gaba da baya suna raka shi, ya zama na koda wasu 'yan ta'adda za su kawo hari, wa'annan jami'an tsaron su kai masa ɗauki su kare shi, amma ba a ɗauki doka a hannu ba, domin wannan shi ake kira ɗaukar doka a hannu. Kai ma idan an kawo maka ka kai. A'a, mu muna ƙara ba da shawara, in dai har ana son abin da gaske kuma ana son abin ya tasiri, to a yi amfani da jami'an tsaro ba da jami'an daba ba.
To Hausawa dai sun ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, da fatan wannan kira ya je ga waɗanda abin ya shafa, kuma domin zaman lafiyar shine abin da ake buƙata a cikin birni da karkara don samun wanzuwar arziki mai ɗorewa. Duniyar karkara. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana, a madadin 'yan uwa abokan aiki da kan tallafa don ganin shirin ya samu zuwa gare ku, musamman Ali Wali, Sani Abdulrazak Darma da na shirya kuma da gabatar nake cewa Allah ya ji shema khairan. Na barku ƙalau, sai kun sake jina.